Sharif, littafi na 84. To alhamdulillah, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 84. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a can kuwa ɗakin haihuwa nurse ɗaya aka bari tana kula da Amra, wacce duk ta gama fita a hayyacinta. Nurse ɗin sai mata sannu take yi, tana ɗan danna mata ciwon don ta samu relief. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ita kuwa ciwo da azaba ya hana ta sukuni, don ji take tamkar za a daddake mata bayanta da kwankwasonta, ji take tamkar ana cire wani wuri ne daga cikin gangan jikinta. Numfashinta da ƙyar yake fita, ba ta kuka amma hawaye sai gudun tsere suke yi a idanuwanta. Ta yi waja-waja, ta jikkata tamkar wacce ta yi kwana 2 tana naƙuda. A ranta ji take yi tamkar ba za ta iya kaiwa an jima da rai ba. Yadda take jin ciwon nan suna sukanta, tana jin kamar ma mutuwarta ne ya kusanto ta. Burinta kawai ta sanya Hanif a idanuwa, tana son ta faɗa masa wasu kalmomi da ke ranta, sai dai kan babu bakin magana. Hakan ne yasa ta fashe da wani irin kuka mai cin rai saboda babu halin sanar da nurse ɗin abin da take so. Can kuma sai ta ɗago tana kallon nurse ɗin bayan ta ji ciwon ya ɗan lafa mata. Da ƙyar take iya ganin ta saboda hawayen da ke gudu a idanuwanta. Nan ta soma mata bayani da hannu, tana nuna mata tana son abun rubutu. Sai kwatanta mata da hannu take cikin kuka. Ita kuma nurse ɗin bata gane ba, sai faman tambayar ta take yi. Sai kuma daga baya kamar ta gane ta ce, "Rubutu kike so ki ko?" Da sauri ta jijjiga mata kanta tana ƙoƙarin miƙewa. Duk da ƙyar take iya motsa jikin nata saboda azaban ciwo da ke azabarta. Da sauri ita kuma nurse ɗin ta ciro mata wani memo a jikin aljihun riganta. Nasu na likitoci, wannan ƙaton aljihun da suke iya saka abubuwa da yawa ɗin nan. Allah ya sa ma har da biro akwai, kuma kun san cewa likita babu abun da babu a tare da ita. Ta taimaka mata ta tashi zaune, ganin tana ƙoƙarin zama ne shi yasa ta taimaka mata, sannan ta miƙa mata abun rubutu, ta kawo mata daidai inda za ta iya rubutawa. Da ƙyar take iya riƙe biron ma ta soma rubutu cikin rawar jiki. Gaba ɗaya kuka kawai take tana rubutu, zuciyarta a karye take saboda a halin da take ciki. Tana jin a ranta ba za ta iya rayuwa ba. Tana buƙatar barin ma mijinta, tana son ta rubuta masa wasiya, don haka ma ta rubuta: "Don Allah mijina ka yafe min, bana jin ciwon nan, zan iya tashi saboda yadda nake ji a jikina, amma in har ban fito da raina ba, ka yafe min abubuwan da na yi maka, wanda na sani da wanda ban sani ba. Na so na yi rayuwa da kai mai tsawo saboda in saka maka da abun da kai min a rayuwa, amma" sai ta yanke. Daga nan ta ƙara da faɗin, "Idan na haifi abun da ke cikina ya rayu, don Allah ka ba ma ‘yar uwata Afra kyauta, domin ni na mallaka mata halak malak, kuma don Allah ka aure ta, ta cike maka gurbi na cikin zuciyarka. Ina son ka ya Hanif, ina son ka ya Hanif." Daga nan ta dakata da rubutun saboda ya ci ƙarfinta. Miƙa wa nurse ɗin ta yi, sai dai kan bata da bakin da za ta iya yi mata bayanin wanda take so ta bata. Ita kuma kamar mata sani sai ta soma tambayar ta, tana lissafa mata wa wa za a ba. Iyayenta ta soma ambata, amma Amran ta girgiza kanta tana cewa, "Ko mijinki za a ba?" Da sauri ta gyaɗa mata kanta cikin halin ciwo tana riƙe ƙugunta. Hakan ne yasa nurse ɗin ta tusa takarda a cikin aljihu tana mai riƙewa, ta ci gaba da mata sannu babu adadi. Babu jimawa likita ta zo tare da wata nurse ta riƙe ta da ledan jini guda biyu. Nan aka soma ƙoƙarin ɗaurawa Amra. Wai ita ma kuma wacce ta bata takardan sai ta fita da sauri don ma ta duba Hanif ta miƙa mishi takarda. Ganin babu shi cikin su Daddy, dole ma ta dawo cikin ɗakin suka ci gaba da taimakawa Amra. Tunda a lokacin Hanif ɗin yana ɗakin da aka ɗiba mishi jini. Likitan ta ce masa dole sai ya ɗan huta before ma ya taso. Shi ma Sharif ɗin yana cikin su, don a yanzu ya ƙariso. Dole a yanzu ya taho ya bar Maryamu, tunda dai already tana gidan su Momi a yanzu. Ita ma cikin nata ya shiga watan haihuwa, kuma akwai wasu su Yusaira sun zo hutu. Don haka ma ya bar su a tare ya zo asibiti domin duba halin da ita yarinyar take ciki. Duk suna waje sun yi cirko-cirko, babu wanda ya jirga a wurin. Sai Daddy da ya je ya yi sallan asuba ya dawo. Su Momi kuwa sai daga baya ne ma suka je suka yi, tunda dai sun ji shiru har yanzu ba a fito musu da wani bayani gamsasshe a kanta ba. Gaskiya ba ƙaramin wahala Amra ta sha ba a wannan hali da take ciki. Haihuwa ya ƙi zuwa, duk ɗiba mata wannan awanni da suka yi babu. Shiru kake ji kamar an shuka dusa. Sannan gashi duk jinin da aka ƙara mata, dogon naƙudan nan ya sa duk ta bi ta gama galabaita. Nishi ma da ƙyar take yi, ballantana ta yi wani yunƙuri. Abun ya ɗaga wa kowa hankali, tun asuba ake abu guda ɗaya, gashi har kusan la'asar yanzu. Sumanta guda uku, sai numfashinta ya ɗauke sai ya dawo, sai numfashinta ya ɗauke.
Sai numfashinta ya ɗauke sannan yake dawowa. Su Daddy ne kaɗai suke fita asibiti su je su dawo, don shi ma Sharif ɗin komawa wajen Maryamu yayi tunda dai ta kira shi ta ɗaga mishi hankali. Tana ta kukan shagwaɓa wai dole sai ya kawo ta ta ga Amra. Ya rarrashe ta ta ƙi haƙura, shi yasa ya tafi can wajenta. Hanif kuwa baya jirgawa a asibiti ko kaɗan, yana nan yana ta faman yi mata addu'a, hankalinsa ya fi na kowa tashi a wajen, har hawaye yake zubarwa a ɓoye, sallah kaɗai ke tayar da shi daga inda yake. Daga ƙarshe dai likitocin sun nemi a sanya hannu a yi mata aiki, tunda suna ganin hakan shine kawai maslaha. Dama already haihuwar fari yawanci yana kawo matsala da dama, wasu rashin buɗewa ne da kuma wahalar da suke gamuwa da shi wanda ya fi ƙarfin tunaninsu, ga tsoro da ke tattare da su, shi yasa sai kasa haihuwa suke yi da kansu. Don haka ma Amra ɗin sai tunaninta ya ɗarsu cewar ba za ta iya haihuwa da kanta ba gaskiya, shi yasa suka nemi mijinta kawai sanya hannuwa za a shigar da ita ɗakin tiyata. A lokacin da aka ba su damar su ganta, gaskiya sun tausaya mata matuƙa, don ba ta iya bambance ma mutane saboda wahalar da take ciki. Ba ta iya bambance wannan wane, wannan wane. Kallon su kawai take yi, tana motsi da bakinta, tana hawaye, amma kwata-kwata ba ta cikin hayyacinta. Kai kana ganin ta kasan cewa ba ta cikin hayyacinta. Su Afra sai kuka suke saboda halin da suka ga 'yar uwarsu tana ciki, don har su an shiga da su sun ganta. Kowa sai addu'a yake mata, yana faman ta fito da Allah ya fito da ita lafiya, Allah ya fito da ita lafiya, Allah ya fito da ita lafiya, shine kawai addu'an su. Hanif kamar ba zai sake ta ba, da ƙyar dai ya bari aka kai ta ɗakin da za a yi mata aikin. Yana nane da ita har sai da ma aka tashi yin aikin before ma aka bashi umarnin cewa ya fita, yanzu za su fara aikin su. A sannan ne nurse ɗin nan ta zo ta bashi takardar da Amran ta rubuta, don ita kanta ta manta, kai ya ɗauki zafi sai yanzu da ta gan shi. Don haka ta rugo a guje tana yi mishi magana. Bayan ya tsaya take ce mishi, "Kai ne mijin matar nan ko?" Kai ya ɗaga mata, idanuwansa sun yi jazu sun fice a hayyacinsu, don a lokacin yadda yake ji a ransa ba zai iya yi mata magana ba. Shi kansa ji yake kamar Amran za ta tafi ta bar shi, don jikinsa ya riga ya sanyi a halin da yake ciki, musamman ma a yadda ya ganta ciwon nata ya yi worse. Takardan ta ciro daga cikin aljihun riganta, wanda tun lokacin da Amran ta miƙa mata ta saka shi a nan bata buɗe ba. Ta miƙa mishi tana cewa ita ta rubuta wannan da hannunta, ban san dai me ta rubuta ba, amma tun da kai ne mijinta shi yasa zan baka. Ita ce ta ce kuma in ba ma mijinta. Hannunsa har rawa yake yi wajen miƙa hannuwa ya amsa, amma sai ya dakata saboda yadda ya ji zuciyarsa tana bugawa, yana jin wani irin yanayi, yana buƙatar yanayin yana ƙara kusanto da shi. Da demo yana miƙa hannunsa yana kusanto da jikin shi zuwa takardar, demo wannan abun yana ƙara kusantansa a zuciya. Da ƙyar ya ida sa miƙa hannuwa ya amshi takardan ba don ya so ba, sannan ya damƙe takardan ya juya ya tafi zuwa inda sauran jama'ar ke zaune. Wuri ya samu ya zauna ɗin nesa da su, ya yi shiru ya kasa buɗe takardan. Daga ƙarshe kuma ya buɗe don ƙosa wanda ya yi ya ga abun da ta rubuta a cikin. Kansa ya dafe a sa'ilin da ya gama karanto rubutun da ta rubuta. Wani irin harbawa da zuciyarsa take kamar za ta yi tsalle ta fito waje. Hankalinsa ya matuƙar tashi duba da yadda ya fahimci kamar wasiya ta bar mishi. Hawaye ne ya soma gudun tsere akan fuskarsa. Saboda kar mutane su fahimci halin da yake ciki, sai ya kife kanshi a jikin kafafunsa, a hankali yake furta, "A'a, a'a, insha Allah ba za ki taɓa tafiya ki bar ni ba, ba za ki tafi ki bar ni ba insha Allah my Amra. Ina son ki, Allah ba zai raba mu ba yanzu. Insha Allah za ki fito lafiya, za ki fito lafiya." Kuka da ya ci karfinsa shi yasa ya kasa ƙarasa zancen nashi, ya danne bakinsa yana kuka mara sauti. Yanayin da yake ciki yasa ya kasa katabus, gaba ɗaya ya nemi ƙarfin jikinsa ya rasa. Haka jikinsa ke rawa yana fatan a fito da Amra lafiya, a ce masa bata mutu ba. Burinsa kenan a wannan lokaci. Zuwan Sharif wurin da maganar da ya yi masa shi yasa ya yi saurin ɗago kansa yana kallonsa. Yayin da hawayen kan fuskarsa suka sake gudun tsere, idanuwansa babu kyan gani saboda yadda suka koma. Sharif ya rikice ganin halin da ɗan uwan nasa yake ciki. Da sauri ya furta, "Hanif, menene haka kuma? Kukan mai kake a nan?" Kukan ne ya so kubce masa, amma sai ya dage ya tamke bakinsa yana mai lumshe idanuwansa tare da ƙoƙarin saisaita numfashinsa. Hankalin Sharif a tashe yake dubansa, ya kamo hannuwansa duk ransa a jagule cike da tausayinsa ya ce, "Don Allah ka kwantar da hankalinka Hanif, babu abin da zai same ta fa. Aiki za a yi mata kuma lafiya lau za ta fito da ikon Allah. Idan ka shiga wannan yanayin, baka san halin da su mummy kuma za su shiga ba su ma. Lafiya lau za a fito da ita insha Allah, just prayer for her. Kaji?" Idanuwansa ya buɗe yana kallon sa, amma sai dai kan har yanzu hawayen cikin idanuwansa ba su bar zuba ba. A jikinsa yana jin kamar ma zai rasa Amra ne, don haka ya miƙa masa takarda yana mai faɗin, "Ka ga fa abin da ta bar min, Ta yaya hankali na zai kwanta bayan ta bar min wasiya? Ji nake kamar ba za a fito min da ita a raye ba. Amsar takardar Sharif ya yi soma karantawa. Ko kafin ya karisa sai ga likitan ya fito. Sun ji hayaniyar su Momi da ke tambayar likita. Da sauri suka tashi su ma suna matsawa inda suke domin jin halin da ake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas Allah ya yi alkawari kowa sai ya ɗanɗana mutuwa. Before a yi wa Amra aikin ne sai ga haihuwa ta zo mata gadan-gadan, da yake rabo ne kuma shi Allah shi ke fitar da mai rai a jikin matacce. Kafin minti 2 kacal Amra ta fitar da abun da ke cikinta, kuma kamar kiftawar ido, ko kafin ta buɗe idanuwa ta san inda kanta yake, Allah ya amshi abunsa, ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rai baƙon duniya. Tabbas ba za a iya misalta muku halin da mutanen nan suka shiga a lokacin ba, domin kowa ya ji cewar ta rasu, ba fa ita a duniya. Amma nan take Hanif ya zube ƙasa, ya fitar da wani irin numfashi mai wahala. Kuka yake wanda ya sarƙe shi, nan take ya sume a wajen. Mamanta ma zubewa ta yi ta suma gau a wurin har Afra, yayin da Salma ta rusa wani uban ihu tana kiran sunan ‘yar uwanta. Ihunta da salatin su Momi shi ya jawo hankalin jama'ar asibiti, kowa ya san babu lafiya a wurin, an yi rasuwa. Allah sarki, rai baƙon duniya. Tabbas makusantanta sun ji mutuwar Amra ba kaɗan ba a wannan rana. Kowa kuka yake saboda rasa ta da kuma tsoron Allah da ya mamaye su. Su mama sun farfado, amma Hanif bai farfado ba har aka haɗa gawan asibiti aka bayar akan a tafi da ita gida domin a yi mata sutura. Ikon Allah kuma jaririn lafiya lau yana nan cikin ƙoshin lafiya, sai tsala kuka yake yana neman abincinsa yana lashe baki. Ƙarshe dai a asibiti likita ta rubuta musu ta madaran da za a iya bashi a yanzu. Tun a nan aka nemo aka fara bashi ya soma sha. Rai baƙon duniya, kowa ya yi ɗamara don ma duniya ta Kowa ya yi ɗamara don zama a duniya to ya kwance, duk wanda ya zo zai tafi. Mutuwa rigan kowa, dole kowa sai ya sanya ta, babu wanda ya fi ƙarfin riga na mutuwa, dole ka mutu. Ba su da yadda za su yi, duk son da suke mata Allah ya karɓi abun shi a lokacin da yake buƙata, sai haƙuri. Haƙurin shi shine kawai abun da ya kamata su runguma. Ƙarshe dai halin da Hanif ya shiga a asibiti ya kwana dan ya kasa tashi, ballantana ya je a yi jana'izar da matarsa da shi. Kuka ya dinga yi kamar ƙaramin yaro, duk haƙurin da ake bashi abun ya ci tara, baya iya jin haƙuri. Tunda Amra bata kwana ba, tun a rana aka rufe ta. Maryamu bata da labari tunda mutanen gida babu wanda ya dawo, sai can dare suka dawo. Sharif kuma sai dai kan ya kwana a wurin Hanif din, shi yake tausayawa, yana ta bashi haƙuri, yana ta bashi baki. To lokacin ta yi barci bata san da dawowarsu ba, kuma ma ta sha kiran Sharif din but ma bai sanar mata ba, ya ɓoye mata saboda ganin halin da take ciki ita ma na ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Kamar kuwa ya san za ta shiga wani hali in ya faɗa mata, tunda dai a washe garin ranar ta ji Momi tana waya tana sanar da wasu daga cikin ƴan uwanta da ba su sani ba. Ai a take ta ɗaga hankalinta, bare dama tana da ciki ita ma, haihuwa ko yau ko gobe. Allah sarki, sai jikinta ya rikice, ta faɗi a nan take tana kiran cikinta. Momi fa hankalinta ya ƙara tashi, da gudu ta rugo wajenta tana kiran sunanta, tana ta tambayar ta menene, sai kuma ta koma kiran sunan Daɗi tunda dai bai riga da ya fita zaman makoki ba. Kasancewar a can gidansu Amra ɗin ake zaman makoki ba a nan gidan ba. Kiran da take mishi ne ma ya fito da Daɗi, ya zo ya tarar da abun da ke faruwa. Wani sabon tashin hankali kuwa, ai babu ɓata lokaci suka wuce da ita asibitin. Amma a cikinsu babu wanda ya faɗa mata Sharif, saboda babu wanda ya faɗa mata Sharif saboda kar hankalinsa ya ƙara tashi, babu wanda ya kira shi faɗa masa ga halin da matarsa take ciki. An yi shiru an rabu da shi. Ana wata wai ga wata, ita ma Maryamun cikin wani hali, asibiti ɗaya kuma suke amma ba su neme shi ba, don su kansu a halin da suke ciki tashin hankali ba zai iya misaltuwa ba wanda suke ciki, shi yasa ma ba zai ba su ya ba su daman da za su neme shi ba. Momi har da hawayenta tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka tashi kafaɗan wannan baiwa taka, ya Allah ka tashi kafaɗanta, kar kuma a maimaita wani tashin hankali, ya Allah ka sauke ta lafiya, ya Allah ka dube mu, ya Allah ka dube mu. Daɗi ya amsa yana cewa amin, ki zauna don Allah a nan, addu'ar mu kawai take buƙata a yanzu, Allah zai bata lafiya, zauna a nan, karki faɗi, kin ji, zauna. Ya kama ta ya zaunar da ita. Zama ta shi kuma yana tsaye yana ta zagaye. Kusan mintuna 30 likitan ya fito a ruɗe, wani abun mamaki sam sun nemi cikin Maryamu sun rasa, ita dai kan bata a cikin hayyacinta ta suma, amma kuma da suka duba cikin ko haihuwa ne an yi scanning babu ciki, amma ga tulelen cikin. Abun ya ɗaure musu kai, kuma duk abun da za su iya yi sun yi su ga cikin babu shi. Ikon Allah.
Bayanin da likitan ya yi musu, su kansu sun ruɗe, ba ƙaramin tayar musu da hankali ya yi ba, amma duba da halin da take ciki na fama da aljanu, sun san ba zai wuce aikin su ba ne. Inna lillahi, kenan har yanzu dai suna nan a tare da ita, ba su barta ba, duk maganin da suke mata. Wannan wani irin bala'i ne. Haka dai aka kira malam, tunda dai dama sun san ba zai wuce wannan matsalar nata ba ne. Bayan an kira shi ne aka sanar da shi halin da ake ciki, sannan aka kira Sharif ɗin shi ma. Lokacin ma Hanif ɗin jikin nasa da ɗan sauƙi, amma har yanzu baya iya magana, sai dai kan shiru yana faman tunani sai hawaye. Ana ta mishi ƙarin ruwa don jikinsa ma alhamdulillah ba jininsa ba ƙaramin hawaye ba, kuma ma ba zai iya tafiya da kanshi ba, ko da ma ya nemi a sallame shi ya koma gida, to ba zai iya tafiya ba. Likita sai dole ma ya zauna nan zuwa na ɗan wani lokaci tukunna. A halin da yake ciki ba za su iya barin shi tafi ba. Sai gashi kuma an kawo Maryamu asibiti, ita ma Maryamun ta farka tana ta kuka saboda mutuwar Amra ya taɓa ta. Abun ya bata tsoro, musamman ganin ita ma tana da ciki. Ta yiwu ita ma mutuwar za ta yi, shi yasa hankalinta ya ƙara tashi, tana cewa a kira mata iyayenta da mijinta su gana, wataƙil mutuwa za ta yi ita ma. Ta gaza kwantar da hankalinta, duk yadda aka so a rarrashe ta abu ya gagara. Sai da Sharif ɗin ya zo sannan ta rungume shi kam tana kuka sosai da sambato. Abun gwanin ban tausayi, dan ma wai ma bata san halin da take ciki ba ne. Sai da malam ɗin ya zo tukunna take jin abun da ke faruwa da ita. Ai a nan ta sake barkewa da wani irin sabon kuka. Ita kuma nata jarabtan kenan, daga wannan sai wannan, daga ta fita wannan sai ta faɗa wannan. Sharif ke ta famar rarrashin ta yana faɗa mata babu abun da zai faru da ita da bebin su, suna lafiya, za a nema musu cikin su. Shi kansa maganar yake yi kamar zai yi kuka don tashin hankali da rashin natsuwar zuciya. Malam ya yi musu bayani sau da dama ana samun haka, yawanci aljanu ne suke sace cikin mace a neme shi a rasa. Wasu sai ya girma ta zo haihuwa sai a ga babu ciki, wasu kuma tun bai gama girma ba ma daga nan ne ma ya sha ruwa kenan. Wasu kuma asiri ne ake musu hakan ke faruwa, amma insha Allahu zai ba su taimako, da ikon Allah cikin zai dawo. Tunda dai ya sha samun cases ɗin nan a kwanakin nan ma, don haka ma kawai a mayar da ita gida zai fi. Hakan kuwa aka yi, aka mayar da Maryamu gida a cikin wannan hali. Ga rashin da suka yi, ga kuma fama da ciwon Maryamu wanda ya sake tashi. Kasancewar an sanar da iyayenta abin da ke faruwa ga kuma rasuwar da aka yi, shi yasa suka taho domin yi musu ta'aziyya. Su bakwai suka taho, da iya Samira da Inna da Umma Jummai, sai Baba da kuma ya Faisal da su ya Ashiru da Baba. A ranar za su koma su ya Naziru da waye waye. Wai su iya Samira za su ɗan kwana biyu su ga halin da ake ciki na wannan. Shi ma a daren aka sallami Hanif ɗin ya dawo gida, sai dai kan jikin nashi babu daɗi, tunda dai a halin da yake ciki na fama da tunani da rashin da aka yi ya ɗaga masa hankali. A koyaushe sai dai kan ka same shi ma yana hawaye, ya kasa jure rashin da aka yi da abun da aka yi ba ƙaramin taɓa shi ba. Kuka yake sosai yana mata addu'a a zuciya, har lokacin ya kasa saka wani abu a bakinsa. Duk da rarrashin da iyayen suka dinga masa, sai dai kan ruwa da yake jika makoshinsa da shi, ƙarshe a gidan su Momi ma yake kwana, tunda ba zai iya kwana a nan gidan shi kaɗai ba. Hakan na tuna masa da mutuwar Amra ba kaɗan ba. Well, an ci gaba da nema wa Maryamu magani, cikin hukuncin Allah wajen wata 2 kenan da faruwar abu aka samu ta haihu lafiya a gida, wanda hakan ba ƙaramin farin ciki ya sanya su ba. Ta haifi ɗiyarta mace sak Sharif, sai yaran suka zama tamkar tagawaye 'yan wurin Hanif ɗin, tunda shi ma yaron sak mahaifinsa ne. Yana gidan su Hanif ɗin, kasancewar ya ƙi yadda a jirga mishi ɗan. Soyayyar da yake yi wa yaron ba zai iya yadda ya kwana a wani waje ba ba tare da shi ba. Don haka Momi take kula da shi, su ma suna matuƙar ƙaunar yaro wanda ya ci sunan mahaifin Amra, wato Abubakar, suna kiransa da Sadiq saboda wannan sunan da aka saka. Sai da Sadiq ɗin ya zauna ya daɗe a gidan bai koma England ba, tunda tun rasuwar shi ma ya zo, to sai dai kan bai tafi ba, tunda dai ya ji an yi masa takwara sunan su ɗaya da yaro. Son duniya sun ɗaura wa yaron abun tausayi, ga kuma jaririyar Maryam wacce ita ma tubarakallah lukutociya da ita, lukutacciya, ya ma ake faɗi? Lukutacciya da ita. To, duk dai wahala da ta sha babu abun da ya same ta, lafiya lau aka haife ta, sai dai kan uwar ce ma dai da take ɗan jinya tunda jikin babu daɗi. Kowa aka faɗa masa haihuwa ya yi murna matuƙa, 'yan Zaria duk sun bi sun zo suna ta murna ranar suna fa an yi shagali sosai. Yarinya ta ci sunan Amra aka mayar, hakan ya faranta ran kowa domin sun ji daɗi ba kaɗan ba. To. Domin gajarta labarin nan sai in ce muku bayan wasu lokuta zuwa yanzu Hanif ya fawwala wa Allah subhanahu wataala lamuransa, yau da gobe sai lillahi. Ya sa ya ɗauki haƙuri da dangana ya saka wa ransa.
Tun yana jin ba zai iya mantawa da Amra ba, gashi yanzu komai ya soma wucewa, ya zama normal. A sanadiyan haka har ya amince da wasiyar da Amra ɗin ta bar mishi, kuma ya ɗauki alkawarin sai ya cika mata. Ko da kuwa babu son Afra a ransa, ko da babu ko da ɗigon ƙaunarta, dole zai bi wannan wasiyar a ransa. Bare kuma ma babu yadda za a yi ƙi jinin Amra, soyayyar da yake mata yana ji wa kowa nata irin shi. In har jinin Amra ne, ba zai taɓa ƙyamatar su ba. Kuma ma bare Afra tana kama da Amra sosai, don haka ma ya nuna ƙudurinsa ya bayyana wa iyayen wasiyar da Amra ɗin ta bayar. Babu wanda ya kai su farin ciki gaskiya, musamman yadda suka ga Hanif ɗin shi da kanshi ya kawo zancen, alaman da yana son ya cika mata wasiyar tata ne. Za su fi so ya yi auren gaskiya a halin da yake ciki yanzu, tun da gashi lokaci ya ji kusan shekara kenan da rasuwar Amra, kuma sun yaba da tarbiyyar gidansu Amra, za su so su ƙara ƙulla alaƙa duk da yanzu an zama ɗaya. Su ma a fannin su mama babu wata matsalar gaskiya, don a lokacin Afra ta gama secondary school ɗinta, har ma ta yi apply za ta shiga nan BUK, kuma ma Daddy da kansa ya biya mata tun da shi ya ɗauki rangamar komai da komai na gidansu. Tuni ya ƙwace ladan a wurin Hanif ɗin, tunda dai a da shi ya so mu biya musu kuɗin makaranta, amma yanzu ina, Daddy ya zo ya yi famfamfam ya amsa. A fara abun ya zo mata a bakon yanayi, wai mijin yar uwanta yanzu shine wai zai zama mijinta. Abun da bata taba tunani a rayuwarta ba, sai gashi Allah ya sauya komai. Gaskiya ba za ta ce ba ta son shi ba, ballantana ta yi ƙin biyayya. Biyayyan iyaye kawai za ta yi, amma har ranta sai ta ji kamar ma bata kyauta ba. Sai dai kuma Hanif ba irin mazajen da ake sake da damar samun su ba ne. Ko tana son shi ko ba ta son shi, ba za ta taɓa watsa musu ƙasa ido ba. Bare kuma an ce wasiyar yayarta ce. Ta yi kuka sosai a wannan lokacin da aka faɗa mata. Daga ranar sai kuma damuwa ya shige ta. Ko da yaushe tana cikin kuka da damuwa na tunanin yar uwanta. Rashin ta ya dawo mata sabo fil, domin ta riga da ta yi musu komai a duniya. Wai yanzu a ce mutuwa za ta yi, amma damuwanta shine wannan. Bare damuwar haɗin aure, wanda ma ba a fi sati 3 ba aka ɗaura musu aure, ta tare a ɗakin aurenta, inda Amra ta zauna a nan ita ma ta shiga. Rayuwa kenan, juyi juyi, abunda baka taɓa tunani ba sai ka gan shi ya faru. Ga Afra da Hanif a matsayin miji da mata, komai ya sauya ya zamanto musu. A baya dama ya ce ta ce ya auri ƙanwanta domin ita tafi dacewa da shi. In ba ku manta ba, ya ce a'a, ita yake so. Ta ce ita nakashashiya ce, ya ce a'a, ita yake so. Ta ce ita bata cancanta da shi ba, ya ce a'a, ita yake so. To, al'amarin Allah dai babu abun da baya yi. A fannin Maryam ma yanzu komai alhamdulillah za a iya cewa, don lafiya ta samu, har ma ta zama ta zana jarabawarta da kanta. Yanzu haka ma ta soma zuwa makaranta. Sai ya zama na class ɗin su ɗaya da Afra, tunda dai ita ma ana auren ta ta soma karatu. Duk da ba course ɗaya suke karanta a makaranta ba. Yaron Amra ya dawo hannunta saboda Hanif ya ƙi yadda yayi nesa da ɗan shi. Yana hannun Afra, ita take kula da shi, kuma da shi take zuwa makaranta, shi yasa ba za ka taɓa cewa ba ita ta haife shi ba. Hakan ne yasa Hanif ɗin yake matuƙar ji da su, daga ita har Sadiq ɗin. Ita kuma Maryamu 'yar iya ta ƙi yadda ta je da goyo school, don ita cewa ta yi goyo zai hana ta karatu. Yadda take matuƙar ƙaunar karatu, ba zai yiwu ta haɗa raino da karatu ba. Sharif ya yi faɗan har ya gaji, hakan nan ya ƙyale ta tunda dai yana son abin da take so. Komai take so shi yake mata, don haka ma shi da kanshi yake kula da yarinya idan yana gida. Idan kuma yana da aiki, sai ya kai ta school ya wuce da yarinyar wurin momi. A can za ta zauna har sai an tashe su daga makaranta, sannan za ta biya can ta ɗauke ta. To, wannan shine takaitaccen labarin littafin Sharif, kuma takaitaccen labarin Sharif kamar yadda kuka saurara daga bakin ni Sadiq Namiji One. Alhamdulillah, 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 labari ya zo ƙarshe daga nan da yardan Allah. Abin da na faɗa muku daidai, to Allah ya ba mu lada a cikinsa. Abin da yake na kuskure ne, dukan mu yi watsi da shi. Sannan wanda ni ne na kuskure muku kuma, to ku yafe mini, ina mai neman alfarman ku, musamman ma yadda na ɗauke ku tsawon lokaci ba tare da na sallame ku akan littafin Sharif ba. Na tabbatar da cewa wasu da yawa ba su ji daɗi ba, kuma za su ce iya littafin nan a nan ma dama zai tsaya, ka tsaya kana mana jinkiri. To, akwai hali na rashin lafiya, kuma akwai hali na buƙatun yau da gobe, kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda baki ba zai furta su a social media ba, musamman ma a nan dandalin da muke tare da ku. Wasu sun sani waɗanda suke kusanci da ni, suke da kusanci da ni. To, zan iya ce muku a'a, ma'asalaman ku dukan ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba, sabon labari. To, yanzu shikenan, sai in ɗauko muku ƙyalƙyalin ƙauna domin mu ji yadda za a ci gaba da tafiya da ɗan mai safaran ƙwayoyi da CP ko mu ji wannan soyayya da ake da tsakanin ya ma sunanta da shi ɗin nan za ta ɗaure. Shin ma sugar mominsa za ta ƙyale shi ya ci gaba da mu'amala da ita, ko za ta kashe yarinyar?
Shin babanta zai yadda ya aura masa? Wani irin bura'uba za a labarin nan? Kuma kun sani kamar da kuka sani, amma mu da masoyan mu kaɗai suka san me ƙilƙilin ƙauna ya ƙumsa, amma ku da kuke YouTube ba ku sani ba. Dalilin kammala wannan labarin sai in ce to ku bi ƙilƙilin ƙauna ɗin, shi sabon labarin da zan sake ci gaba da saka muku a bayan Sharif ko? Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba ma. Assalamun ku baki ɗayan ku.